Na san abin da yake tafa da ke, amma yi bayani da bakinki.
To boka, so nake a janyo min hankalinsa ya dawo kaina, ina so dai ya zama ina juya shi a tafin hannuna.
Wa kenan?
Ɗan autan maza.
Dakata, na san kansa zaki zo. Na ma san zancen. Kyale ki ne kawai kika ɓata yawon bakinki, amma na san haka za a zo. Za ki iya abin da za mu saki?
Zan iya.
Za ki iya?
Zan iya.
To. Kin ga wannan? Rike. Ki je ki sa shi a ruwa ya jiƙa. In ya kwana, ki shanye ruwan ki damun da wannan ɗin. Idan kika yi sake, to aljanu ne za su zo su ɗauki. Ni duna ƙanin maƙya ɗan da sallah ta yi wa nisa. Kin ji ko? Yawwa, a tashi a tafi. Gatan Abdullahi Jeji, ni gatan Abdullahi Bushashe, sai ni, sai ni, sai ni.
Boka, gashi duk abin da ka umarne ni a yi.
An yi?
An yi.
To. Aje shi. Sai ni gatan Abdullahi Jeji, ɗan mutanen Kacako. Sai ni gatan Bushashe, ɗan mutanen Dawakin Tofa. An yi?
An yi.
Kin gama?
Na gama.
Kin shanye ruwan?
Na shanye.
Ita butar ba? Ita ce kawo ko?
Eh.
Aje ta. Zauna mu ji abin da yake tafe da ke kuma. Zauna mana. Auta. Namijin auta. Dan autan maza. Zai zo? Ya zo? Zai zo! Ko bai zo ba zai zo. Kin ji ko? Ke dai ki je ki tanaji abin da muke so wanda muka faɗa miki. A tashi a je a kawo su. A tashi a kawo su. Ya bala hailula, ya ƙailula, ya salula. Ke uwar gwanne, ina ungulu, ina cibiri, ina ungulu, ina cibiri, ina mage, ina ruwa. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Na san abin da yake tafe da ke.
Na zo magana ne akan autan maza, autan maza.
Na sani.
Na kira wayar shi ma ko ɗaga min yanzu baya yi.
Ba zai ɗaga ba. Ba zai ɗaga ba sai mun haɗa shi da uwar gwanda. Uwar Gwandu. Mai angulu, mai shirwa, mai cibiri, mai gada, mai kanki, Mai barewa.
Ina so ya kasance sai yanda ne da shi kamar shi ma yanda yake juyawa.
Kamar yadda mutum ya samu ruwa yana jin kishin ruwa ko? An gama. Ya balawiya, ya kailula, ya sailula, ya balawiya, wannan dan autan maza shaidani ne, sai mun hada shi da aljani. Bari mu kira miki shi. Ko mun hada ki da wannan. Gashi nan, Abdullahi Jeji ne. Gashi nan da kafa bayan ki. Kai ki waya. In ya ganki Malam Abdullahi Jeji ne, sai firgita ki. A'a. Za ki iya abin da za ki ko? An gama wannan zancen. Mai wani. Wannan zancen an gama shi. Mai wani. Kina ji na?
Ina ji.
Za ki je kasuwa. Kina ji na? Za ki kwala ihu a tsakiyar kasuwa. In kowa yo kanki sai ki dariya ki ce kawai daɗi kike ji. To yadda mutanen nan suka yo kanki haka ke ma yo kanki. Kin fahimta?
Na fahimta.
A tashi a tafi.
Zan yi insha Allah.
Eh.
Na gode.
A shigo. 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 Zauna nan, zauna nan, zauna nan. Ta ciki zauna nan. Muna fuka Allah ta'ala. Mi kawo ki. Mi kawo ki. Dan ba sakwata kike wallahi. Mi kawo ki.
Yawwa.
Eh.
Boka.
Eh.
Abin da ya kawo ni wurinka.
Eh.
Wani saurayi na nan ana kiran shi autan maza.
At at da ɗahirta min nan, ɗahirta min nan na sani. Kin san yawan bokayen wallahi yau aljanun da Sokoto suke su suka hun kaina. Kuma wallahi da su za a yi magana. Ke ja. Eh. Bari in kira ba Sokoton can. Eh, sarkin aljanun Sokoto in kira shi ko? Eh, kuna batu tare kai ko?
A a a kan yi magana.
Da ɗahirta, ɗahirta, ɗahirta. Ya tukutuku ya bali. Ya tukutuku ya bali. Ya tukutuku ya bali ya dumbus. Tukutuku mungun ice baka ci baka kashe tsohuwa da hayaki. Shi ne ɗan autan maza ko?
Shi ne ɗan autan maza.
An gama. Kwantar da hankalin ki, kike so a yi da shi? Waɗi da kanki.
Abin da nake so a yi da shi.
Awo.
Saurayina ne kuma yana da kuɗi a hannunsa mai tarin yawa.
Awo.
Abin da naka buƙata a jiyo mini hankalinsa ya zan dukiyarsa duk ta zamo a hannuna, in na yago kai ma na ɗan yaga.
Tawo tawo, kin zo da batu. To kin sa abin da zaki samu wa? Ki samo tambasuwa guda 100. Ke san ta ko?
A'a, ni ban san ta.
To, tunda dai kin san tambasuwa.
A'a, ban sani ba.
A'a, kina sani ke ku. Ki samo barahuni galan guda. Kin san shi ko?
Eh, na san barahuni.
Ehe. Ki haɗa da kwanna. Kin san kwanna ko?
Kwanna?
Eh, kwanna. Kwanna dai waɗannan na mata ko?
A'a, a.
Eh, kwanna.
Kwanuka.
Ai yawa su annan ke ko Sokoto ke ba Sokoto kike ba. To Sokoto muka yau. Ke ja ki samu kwanna guda 4. Ki samu barahuni ki guda galan guda. Sai ki san tambasuwa ke ja guda 100. Ki samu kubitte ne guda. Kina iya samuwa kubitte ne?
Yanzu yanda za a yi dai.
Eh.
Duk yadda yanzu yanda za a yi kuɗi dai zan kawo maka ka siya wa'annan abubuwan, ni ba sa a ina zan samu.
An ko gama, an ko gama, daman zaman sa muke wallahi. Wallahi zaman kuɗin nan muke. In ko kika ba su wallahi sarki aljanu tun da Sokoto kan zo wallahi ta inda duk yake ja'iri ya cakumo shi wallahi kawo shi nan ne. Kuma abin da muka aza shi akai wallahi shi za yi. Ke jiya?
So nake fa a sa min shi fa a kwalba.
A a a ba ya buga ke ba kike. Kake damu. Wallahi cikin kwalba ko ya wakiya ita kika so ko ana sa shi cikin wakiya wallahi a rihi. Kuma ba ko ba wanda ko ba wata mace za ta dora gani ne in ba ke ba. Ke jiya?
Ko gidansu kuwa?
Eh, ko uwa ta yi ta. Uwa ta yi da ta haihe shi wallahi ba ta ƙara gani ne inda yana cikin wannan wakiya.
To shikenan.
Eh.
Kwarai.
Eh, a tashi. Eh.
To.
Me kika ce?
Tahiya na kai.
Eh, ki tai ki tai ki tai ki taho da buhun dawa. Ke jiya? Eh, da buhun wake guda. Ke gane? Da buhun gero. Ke jiya? Eh, na masara ya samu shi ma a haɗo da shi. Ke jiya? Saboda aljanu wallahi mun gunci na da su. Don guda ɗaya yana iya loma da buhu guda.
Eh?
Eh, ke ku tashi ki tafi. Ah, ai sauri.
To.
A shigo.
Sannu boka.
Oh, eh?
Zauna a nan ne.
Zauna, zauna, kin san wannan aikin nan wahala ne da shi, busa ƙahon nan ma kaɗai aiki ne.
Gaskiya ne.
Wai wa Allah. Gani da Yawwa, da godiya.
Ya aikin?
Sannu.
Ka san abin da ke tafe da ni?
Sai kin faɗa. Sai kin faɗa. Amma fa na sani. Amma dai ki faɗa da kanki.
To, yanzu akwai wanda nake so ka shawo min hankalinsa.
To. To.
Duk abin da na ce kai ya sake ya mun musu, kawai ya amsa.
To. To.
Amma yanzu da abu ɗaya. Kafin ka shawo min hankalinsa, kai bari in fara shawo hankalinka.
Ah, gaskiya ne. Wannan kin daɗe. Wallahi duk a matan da suke zuwa babu kamar ki.
To so nake duk
Abin da na daɗe ina nema kenan.
Kana ji?
Eh.
Duk abin da na ce masa kai ya yi mun musu.
Ba zai ba.
Kar ya sake ya mun musu duk abin da na ce masa.
To ni ma ban yi musu ba bare shi sha sha sha.
Kuma sannan duk abin da ya bani zan raba shi uku.
Eh. To.
Ɗaya naka, biyu na.
Ni ma da kaina ba zan miki musu ba. Bare shi sha sha sha. A'a, ai ta ci mai tsire balle dan balangu sha sha sha.
Ka ce in je in kwanta in huta.
Balangu dan wofi.
Ba matsala.
Bari in kira miki gaga da gaga.
To shi.
Gaga da gai. Duk waɗanda muka kira da gaibi ne, amma da gaga da gaiga za mu kira.
Ba matsala.
Eh, gaga da gaigu. Oh. Oh. An gama wannan zancen.
To shi kenan.
Ki je ki kwanta ki bacci.
To.
Ki huta.
Amma yanzu yaushe zan dawo ko ba sai na dawo?
Duk lokacin da kika ga daman da kuɗi da kake ki taho.
To ba matsala. Ni dai in gani suna fitowa.
Kawai.
Ba matsala.
Ni ma in ga suna fitowa.
To shi.
Eh, in dai suna fitowa za su fito.
To ba To ba To Allah.
Eh, an gama. A sauka lafiya. A sauka lafiya. Wannan zancen haka yake. A duk zancen da aka ɗora shi akan kuɗi ai shi ne zance. Amma zance da batar baki ai shirme ne. To ai ya kamata yau da a tashi haka. Shiri ta isa haka tunda an samu na cefa ne. A je a koma ga Allah kuma a yi alwala a tuba a yi istighfari. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah ka yafe mana. Allah ka sani, Allah ka yafe.
Wallahi Habib, idan baka aure ni ba, sai na yaye maka mayafin kanka. Sai na tona maka asiri, duniya ta san ko kai waye.
Maryam, a garin yaya tun daren jiya sai in ji kin shiga ɗaki in ban da kuka babu abin da kike.
Abba, na rasa abin da ke min daɗi a cikin wannan lokaci. Zuciyata ta riske baƙin ciki da ban taɓa riska a irin wannan lokaci ba.
Kina da wata matsala da take damun ki?
Abba na, ka yi haƙuri. Da sannu zan faɗa maka abin da ke damuna.
To, da wani dalili Maryam zuciyar ki ta riske baƙin cikin da ki taɓa riska irinsa ba ina matsayina na mahaifinki? Ke gudan jini na ce, halal na ce, duk duniyan nan bayan ni baki da wani in ba mahaifiyarki ba. Dan me yasa ba za ki gaya min abin da yake damun ki ba? Me yake damun ki?
Abba, ka yi haƙuri. A sannu zan sanar da kai abin da ke cikin zuciyata.
Wai ke kwanan nan, kwana biyun nan wai me yake damun ki ne? Kin ga yadda kika zama kuwa? Da ko kina duba madubi da kin san yadda kika rame akan abubuwan da suke damun ki. Kuma ki buɗe baki ki yi min magana a biya gagara, ko kina da wata uwan ne bayan ni? Za ki gaya min abin da yake damun ki ba?
Da sannan abin da yake cikin zuciyata zai fito fili.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan yarinyar alamu sun nuna cewa kawai zance take da zuciyarta. Allah dai ya sa ka ta ɗauko kanta da alaba ganmu. Da sannu abin da yake cikin zuciyarta zai fito. To, Allah ka ji mu alkhairi. A'a. Allah ya ji shi mu alkhairi. Wato wata hira nake so na yi da ke, wani labari nake so in baki. Amma yanzu ba hirar bace mafi muhimmanci. Kin san yanayin da kike ciki shine babban abin da yake damuna. Na fi son in ji kin yi min bayanin abin da yake damunki. Gaba ɗaya yanayinki ya canza, ba haka kike ba, kuma kin fa sani a matsayina na mahaifiyarki ko motsi kika yi da ƙafarki. Kin san sai na gane me kike ciki? Na fahimce ki ba kya cikin kwanciyar hankali, akwai abin da yake damunki. Amma kin ƙi ki gaya min. Ki bar abu a cikin zuciyarki ki ta fama da shi ya kamata kenan mahaifiyarki ce.
Ki yi haƙuri Umma. Na yi miki alƙawari da safe zan sanar da ke.
Kin da yi alƙawari ko? Ki kwantar da hankalinki. Komai zafi maganinsa Allah, duk abin da yake damunki ki min bayaninsa. In Allah da iya ƙoƙarina ni kuma zan yi in ga mun samu mafita a cikin al'amarin, kin ji ko? Kai, to Allah ya tashe mu lafiya. Yaro man kaza. Subhanallah. Haba Habiba. Haba Habiba. Me nake shirin gani haka?
Yanzu na ga na barki na tafi lafiya lafiya, sai da safe na kwantar miki da hankali. Kika ce za ki min bayani da safe, ashe ba sai ki kwanta ki bacci ba. Ki kama guri ki nemi gu ki zauna ki yi jiran irin wannan, ina ma laifin a ce zuwa ne na same ki kina na fulfulin dare. Dan Allah dan Annabi ki dinga sa ranki ruwan sanyi, ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki samu sassauci a cikin ranki. Ka zauna ka sa damuwa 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 a cikin rai, babu hallar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai damuwa.
Ki haƙuri Umma, zan kwanta.
Dan Allah dan Annabi ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ki dinga samun sassauci a ranki.
Ki haƙuri Umma, zan kwanta yanzu.
To kwanta. A'a. Damuwa damuwa damuwa, lailan wani harin safe rana dare kana cikin damuwa. Allah dai kai maganin wannan damuwa. Ki dafar abu a cikin zuciyarki na faman da kurkusarki. Ki kasa bacci. Ki sa wurin ki lislama dan Allah ki kwanta ki bacci.
Maryam.
An baba.
Abin da ya sa na kiran ki. Wannan yaron shine zaɓin da na miki. In kin amince, kin ga asirinmu ya rufu. Duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru a kanki. Daga ni sai kanwata sai ke, sai shi ɗan iskan yaron da kika biyo. Saboda haka abin da nake so da ke, ki gane. Wannan yaron ki yadda ki aminta ya zama mijinki. Kina ji na da kyau? Kina ji ko ba kiya ji?
Ina ji.
So saboda haka gashi nan na baki kwana ɗaya ki tafi ki ɗan yi tunani. Na baki kwana ɗaya tak ki je ki ɗan yi tunani akan abin da na faɗa miki. In kuma kin ki, to babu ruwa na, ke zaki ta zama haka.
Baba, na yadda na amince zan aure shi, na yadda da zaɓinka.
To shikenan. Na gode.
Hello? Hello? Hafiz. Haba ka saurare ni mana. To duk dai ba wannan baya kake. Hafiz, abin da nake so ka sani yau fa na yi ɓatan wata fa. Kusan wata 2 kenan gaskiya sai a hankali ban ga komai ba. Hafiz, ya kamata mu rufa wa juna fa asiri fa. Saboda wannan abin kar a san da shi mu samu matsala. Hello? Hafiz. Wayata ta ƙarshe da ni da kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Sannu baba.
Yau.
Ina wuni?
Alhamdulillah. Lafiya dai?
Lafiya ƙalau. Umma ce ta ce na zo na karɓi kuɗin cefane.
To, au, manta ne kenan ban bata ba ko? Haka ne fa. Yauwa. Gashi. Zai kai mata.
Insha Allah.
Ko ƙawa kika gani kake tsaya ki ce za ki hira da ita.
To, A'a, ba abin da ta faɗa min, ta dai ce kawai na karɓa.
Ya hanya. To je ki.
Sai an jima.
Anya yarinyar nan kuwa ba Fayin da nake na saba ganin ta nake na ganta haka ba. Duk ta riga ta canje ne. Amma bari in na koma gida zan tafi wurin mahaifiyarta in ji halin take ciki. Dan ban saba ganin ta haka ba.
Wai me yake faruwa ne? Kwana biyu ni duk ban gane miki ba.
Ni ma ina ta ƙoƙarin na ga yadda zan biyo zuciyata haƙuri.
Kina ta ƙoƙarin ki ga yadda za ki ba zuciyarki haƙuri. To ai abu ne wanda ba za ki iya ba. Ya za a ki bar abu yana ta faman cinki a cikin zuciyarki? Ai zuciya ba za ta taɓa baki haƙuri ba, kuma kamar yadda ke ma ba za ki ba ta haƙuri ba. Idan abu yana damunka, zuwa kake ka yi magana, a nan za ka samu maslaha. Me amfanin kina tare da iyayenki, amma ki bar abu a cikin zuciyarki kina faman magana da zuciyarki? Kullum fa bore muke muna faman yaƙi da zuciya. Zuciya ba za ta taɓa gaya miki abin da zai warware miki abin da yake damunki ba. Saboda haka, da kin zauna kin zo kin same ni, kin yi min bayanin abin da yake damunki. To, zan fitar da ke daga cikin duhun da kike ciki. Amma kya zauna ki ta zance da zuciyarki? Ai wannan ba abu ba ne wanda zai yiwu. Kin gane ko? Matsayina na mahaifiyarki, sai ki zauna ki gaya min ga abubuwan da yake damunki. Sai a nema miki mafita a cikin wannan al'amari naki. Ki so. Kin gane ko? Zo mu je ciki.
To, ya wayan ya ƙi shiga ne? Yawwa. Hello Hafiz? Ka san fa na gaya maka 'yan kwanakin nan. Zuciya na na tashi. Kuma ka san cewa alamar zuciya, idan zuciyar mutum tana tashi, alama ce ta ciki. Gwara ka zo mu san abin da za a yi tun kafin abin nan ya bayyana kowa ya ji. Wayata ta ƙarshe da ni da kai. A kashe waya?
Ba ke kika janyo ba kika ɗauko cikinki? Tunda an ɓarar da shi shi kenan, sai ki haƙuri da wayyo wayyo. Mu je. Hello? Doctor, gashi mun zo wajen naku. Kuma ka gan wajen naka babu signboard. Balle mu san inda za mu je. Eh to, ka yi maza maza ka zo. To.
To da kyau, sai ka zo, muna jiran ka. Eh, muna jiran ka. Kin ga mun same shi, yanzu zai zo. Kwantar da hankalinki, yanzu zai zo.
To banda abinka, shi gida dai in aka sallama, in an dai sallama kawai ba kuɗi za a bayar ba. Ka san tsiyar ɗan bariki, idan yana son in ya matsu da kadara zai siyar fa. To shi fa ya ba ruwansa da wata riba ko a ya same shi, to ba kuɗin banza bane dama, a farau faran banza suke karewa. Ka gaya masa kawai in an sallama kawai ka yi min magana in turo kuɗi kawai, shikenan magana. No, ka san shi gidan dai ba local area bane, mu kawai muna son sa. Eh, kuma dole zai daraja ai. A to ka sani ko ni ma sayarwa zan yi, ni dai ina bukata kawai tunda dai zai siyar kawai shikenan, ka gaya ma ya sallama abin da ya sallama, kai min waya in turo kuɗi kawai account, shine kawai abin da za a yi. Transfer ma zan muku. Eh, to shikenan. Kawai in an sallama kawai kai min waya da yamma zan sai magana. Eh, wajen la'asar. Kawai shikenan. To.
Ya zai min haka? Ya ce kuma idan na zo nan layin in kira shi, kuma ya zai min haka ya kashe wayar shi?
Farkon abin da zan faɗa. Farkon abin da zan ce miki, kin ƙona min zuciyata, kin bakanta min zuciyata, kin tafasa min zuciyata da irin tafashin da har in mutu ba zan ji sanyi a cikin zuciyata. Babu irin tarbiyyar da ban baki ba. Babu irin tarbiyyar da ban baki ba. Babu irin ilimin da ya cancanta ya mace ta sani wanda ban baki ba. Ni ina ganin za ki zame min alfahari ko abin tutiya. Ashe ba haka bane a gari abin da ake kallo na a banza. Kina yar babban gida, yar masarauta, yar malamai, yar mutunci, amma kika yi watsi da darajar gidanmu, kika tattake ta. Kuma ba komai ne yasa kika yi haka ba sai dan kwaɗayin duniya. Kina son ki ci abin da ranki yake so, ki sha abin da ranki yake so, ki ɗaura irin suturar da kike so, ki shiga mota ko to ba baki ne miki ba za ki taɓa jin daɗin duniyar ki ba saboda kin ƙona min raina. Kuma bari in gaya miki, wannan duniyar da ke ganin ta Lalatacciya a baci. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fiyayyen wanda duk ya faɗi maganar gaskiya a duniya, shine ya ce ka zama a cikin duniya tamkar matafiyin da izo kan hanya ya samu bishiya, ya sauka ya shiga cikin bishiyar zai sha inuwa ta tashi ibarta. Iya wannan zaman inuwa shine zaman duniya. Wannan duniya ba komai bace. Sannan akwai wani ƙasar gumin malami da yake cewa hiya duniya aqalla min al-qalili wa ashiquha azalla min al-dhalili. Duniya nan da kuke ganin ta tafi dukkanin abin da yake kaɗan kaɗan, wanda kuma ya tsananta neman ta ya rikice sai ita, ya kaskanta kaskancin da ya fi kowane abu kaskanci a duniya. Idan zai yiwu ki samu nasara ki fahimci abin da na faɗa, waɗannan kalmomin da na gaya miki zai sa ki dawo daga irin tudun da kika hau.
Hello? Yawwa, to ga nan yanzu nan zan fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin tufafi kika sa a jikinki? Wannan wace irin sutura kika sa a jikinki? Irin wannan sutura ita ce wacce na gaya miki kisa. Irin wannan sutura ita ce wacce ta irin wannan sutura ita ce wacce ta dace da irin musulmi wacce ta yadda da Allah, ta yadda da manzancin manzon Allah. Ba irin ta bace. Amma kayan da kika ɗauko wurin taimaka maki idan zaki iya ɗaukarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasiyat, ariyat, ma'ilat, mumilat. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mata da za su zo bayan bana nan sun sa sutura a jikinsu, amma kuma a tsirara suke tafiya, rangwada suke yi, suna jan hankalin mutane. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-milati, wacce take yin rangwada take sa irin wannan kayan ba za ta shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙanshin aljanna ba za su ji ba. A ɗaya nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙanshin aljanna ana jin sa ne tafiyar shekara 500. In kin shirya za ki sa irin wannan kayan, to ki san abin da kika ɗora wa kanki. Allah bai aiko manzon Allah don wasa ba, ba kuma wasa ya faɗa ba. Wannan abin da ya faɗa tabbas ya faɗa a kanki. Ko ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron wutarki, ki daina sa kayan da suke bayyanar da suturarki, ko kuma Allah ya hukuncinsa a kanki.